Duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure.
Umma.
Saratu. Idan abin da kunne na ake gaya min haka ne, ke ko a ina kika samu wannan tarbiyyar taki? Ki taso kina yar malami, mu rayu da ke, mu dora ki akan tsari na tarbiyya wacce addinin mu na musulunci ya dora mu akai mu ƴaƴan mu, amma yanzu sai ki zo ki sauka daga kan wannan tsarin? Ki ɗauki shawarar ƙawaye, shawarar banza.
Umma, ba laifina ba ne, sharrin shaiɗan ne.
Haba jama'a. Mutane suna wani kuskure, idan aka ga yarinya tana wani abu sai a ce bare an ganni na zo ɗin nan da yar jaka a hannu, sai a ce wani abin na kullo na kawo. Duk abin da ya ta yi a gidan miji kafin ma a yi mata aure, duk irin abin da za ta yi uwarta ake cewa. To gashi ke yanzu kin ɗauki tarbiyyar da ba mu santa ba, kin haɗu da ƙawaye, su ne sababbin iyayenki kenan. Kin taɓa gani muna irin wannan kulumbotan a cikin gida? Kin taɓa gani na ina amfani da wani garin magani kawai don in ruɗar da wani? Kin ga kin zalunce mu. Kin zalunce mu mana.
Umma, ki daina faɗin haka, zan gyara in Allah ya yarda.
Shine ke yanzu kika je kika juyar da hankalin uwar mijinki, kike wahal da ita a cikin gidan ɗanta, kike azabtar da ita. Ta haifi ɗanta bata huta ba. Ni abin ya ban mamaki, tunda na zo gidan nan duk abubuwan da ya kamata ke ce kike, sai in ga matan nan ita take yi. Sai na ɗauka kawai irin ba ta so ta zauna ne, ashe ba a cikin hayyacinta take yi ba. Ke ga kikin iya zuwa gidan boka da malam ko? Yanzu yau idan kike ya zaki ji idan mahaifinki ya ji wannan labarin?
Ki haƙuri amma don Ki rufa min asiri, kar ki gaya Abba, zai iya zuwa har gidan nan ya zane ni.
Kin ba mu kunya. Kina yar malami, a taso ki taso ki akan tarbiyya mai kyau, ki zo ki tattara duk irin abubuwan da muka dora ki akai ki watsar da shi.
Umma, ai da ke mahaifiyata ce, ki rufa min asiri don Allah, kar kowa ya ji.
To zan rufa miki asiri. Amma yadda kika kulla wannan abin, ke zaki warware shi da kanki. Ina gaya miki.
Eh Umma.
Tabbas zuwa zaki ki samu tsohuwar nan ki durƙusa gwiwa ki bibiyu ki ba uwar mijinki haƙuri.
Haba Umma, don Allah, ni na yadda zan karya, amma ni gaskiya ba zan iya zuwa in ba ta haƙuri ba, ai sai in ji kunya.
Sai ki ji kunya, ashe ni ba za ki durƙusa ki bani haƙuri ba.
Zan ba ki.
To ai uwar mijinki uwarki ce. Tun da na zo gidan nan bawan Allah nan yake ɗawainiya da ni, ke ko kina nan kina azabtar mai da uwa. To ki kira wannan yar iskan munafuka ƙawata ki. Ki gaya mata lallai lallai wannan asiri da ta je ta sa malami yayi a karya shi.
To Umma.
Ki zauna lafiya, ba zai yiwu in zo in tadda ke a cikin wannan tsarin in baki a cikinsa ba.
To zan jira ka.
Baki mana adalci ba. Gaskiyar magana kin zalunce mu. Kin gaban da kake ƙara ma lalacewa ki tarwatse ki ɗara haka watsewa, sai in ce miki Allah isa domin wa inna ilaihi raji'una.
Inna lillahi
Dan me?
Abin da ba mu zata ba mu zo mu same ki akan shi. Muna ta ƙoƙari, muna ta faman cewa mun fita lafiya, mun sallame ki salin alin, ashe ba haka ba ne, ke kin ɗauko wani abu daban. Duk wanda suke gani ni za su zaga su ce ni na koya miki. Kin bani kunya. Sumi sumi da ita mutuniyar kawai.
In je in ba ta haƙuri.
Wannan mugun malamin da yake sa yake koya muku saka a mugun zare, ki gaya masa wannan abin da ya miki ba kya so kin fasa. Kin ji na gaya miki.
To amma to.
Ai da zan ga wannan ƙawata ki ko shari'a ce za ta raba mu da ita.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
Ni dai ba abin da zan ce sai dai in ƙara ba ku haƙuri akan abubuwan da suka wakana, saboda ɗan yau ne ka haife shi baka haifi halinsa ba.
Ba komai, ba komai wallahi, daɗin na kowa ne. Ai ke dai bari, mun gode ma da zumuncin da kika yi mana. Kuma mun ƙara godiya ma da Allah ya kawo ki akan lokaci ma zuwan ki yi amfani. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa.
Haka ne, kuma bayan nan zan ƙara ba ku haƙuri a game da abin da Mudansir ya yi muku. Allah ya ba da haƙuri.
Hajiya babu komai. Ai ina ganin ma abin da ya samu da yake ta yin irin waɗannan abubuwa saboda ina jin rashin abin yi ne. Kamar mu da ya kamata a ce yana da ɗan sana'a da yake yi ko yana makaranta. To rashin haka shi ke haifar da duk irin waɗannan abubuwa a ga yaro a rasa inda ya sa gaba. To amma dai in aka ɗan sama masa abin yi, insha Allah komai zai sauƙi, za a ga sauƙin abin a tattare da shi, ina ganin haka.
Gaskiya. Ƙwarai kuwa Hajiya.
Da dai fatan ya koma gida lafiya.
Kuma baka san wani abu ma, ni fa ban ma san ya zo ba. Ban ma san zuwansa gidan nan ba, in ba dan zuwan nan na da Saratu take gaya min abubuwan da yake wakana ba, ban ma san yana nan ba.
Kuma sai da muka yi ta magana na ce mata kira gida ma ta tambaya ko an san da zuwarsa.
Subhanallah.
Amma dai babu damuwa.
Watan Hajiya mudan sai an miƙe tsaye akan shi. In ma da roƙon Allah a sa ai mishi. Dan lamarin shi ya zama babban al'amari. Shi fa ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Idan ya bushe kin ga ai ba zai tankwar ba. In an dame shi sai dai a karya. To mudan kam sai dai addu'a. Bakin ki shine addu'a a roƙi Allah akan shi sosai.
Kuma kin san wani abu, kawai al'amarin iyali ne wahala ne da shi. Iya bakin ƙoƙarin ka yi kake, yi kake yi, sai dai kawai ka iya abin da zaka iya sauran ka bar wa Allah.
To Allah ya iya mana.
Amin amin.
Allah ya shiga lamarin.
Yanzu haka zancen da nake maka yana can gidan yayana. Haka yake ta gararan basa. Yau baya can, gobe baya can, sai kuma in tsince shi ya tafi can Abuja wajen yayana. Irin wannan rayuwa za ta yi wa a haka?
A'a to
Subhanallah. Subhanallah. Hajiya a dage akan shi.
To,
Allah ya taimaka. Allah kuma ya shirya. Allah ya shirya. Allah ya shiga lamarin.
Allah dai ya kyauta.
Amin.
An gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ja da rai. Ke Saratu, ɗauko min jakata.
Wai ke tun daga kwana ɗaya kawai shikenan na ɗauka ma kin zo ki mana sati na samu abokin hira.
To, a'a, a'a, a'a. Allah dai ya ƙara sutura. Allah ya ƙara sutura.
Amin ya rabbi.
Allah ya ƙara rufa asiri.
ashe dai bai koma gida ba da ya bar nan.
Ya fi koma gida yana jin daɗin yawo. Daga nan kai tsalle ka koma can irin wannan rayuwa haka?
Mun rabu da shi a nan na bashi kuɗin mota ya ce gida zai koma, na ce to dai ya je gida.
Mudan kenan.
Allah dai ya daɗa girma.
Amin.
Allah saka da alkhairi.
Amin. Ba komai.
Allah dai ƙara ba da haƙuri, ai ta haƙuri don Allah. Ai ta haƙuri, zama da mutum haka yake.
Ba komai.
Zaman aure. Zaman aure.
Ina dama fa ina son mu yi wata 'yar magana inna. Inna kin ga wannan kai komo da ke ta yi tsakanin Zaria da Kaduna nan, ina ganin ya kamata a ce yanzu kin daina saboda girma ma. Kuma kin ga irin yanayin hanyoyin na yanzu inna. Yau a ce an sace wani, gobe ki ji an ce an yi haɗari, jibi ki ji abu dai iri daban-daban na wannan zamani da ya zo da shi. Shi nake ganin inna me zai hana a rage wa'annan tafiye-tafiyen da ake yi.
To Sule yanzu ya kake so a yi?
Yawwa, to dama ina aikin san kwanakin baya na faɗa miki na ce ina gini. To cikin yardar Ubangiji Allah ya bani daman ƙarasa aikin.
Masha Allah, alhamdulillah.
Dan abin da ya rage bai wuce abin da za a yi yau zuwa gobe jibi an shiga gidan ba.
Madalla.
To shi isa na ce a shawarce me zai hana in yanzu zan kai ki tasha sai mu biya ki ga gidan. Ina son ki zaɓi inda kike so saboda in gyara miki daidai da yadda kike so. Bayan an gyara ina son in kika koma gida wannan lokacin ma in kin za ki dawo, to ina son kawai za ki dawo baki ɗaya yanzu babu maganar tafiya Zaria, kin ga kin huta da tafiye-tafiyen nan.
Sule kenan, ai ko ai in sha'ani ya tashi ka sani ai zan je, duk abubuwan sun faru ai zan je. Ko ba haka ba ne? Kuma ma baka sani ba dama wannan tafiyar ma idan na je ai zan kwana 2 ban dawo ba.
Kuma dai?
Eh mana, a'a. Zan kwana 2 in bar ku muku dan huta mana ko Sule kuma ku dan sarara. Ni ma in zauna in huta kafin in dawo. Ko ba haka ba?
To ba damuwa inna.
To yanzu dai shikenan. Naji tashi mu je ka kai dama akwai magana da za mu yi a mota ko? Yawa.
Inna Allah ya tsare.
To amin amin.
A gaida gida.
To amin amin.
To sai na dawo.
Ya yi ginin bai iya faɗa min ba amma ya faɗa mahaifiyarsa. Da sabon shiri ashe.
Ina mu je?
Mu tsaya tukuna Sule. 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 So nawa na kira ka? To, Sule ina tausayin ka ina tausayin kaina.
Tausayi kuma inna? Na me?
To tausayi mana Sule. Yanzu a ce ni dai na gode wa Allah, na gode Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yadda Allah ya bani dama na haifo ku. Kai ma haka nake so ka haifa, wanda kuka haifa ma su haifa Sule. Hmm? Kai sai ƙoƙari kake ka tare ka gidaje, motoci ga su nan, kuɗi ga su nan, amma baka tunanin ɗa wanda yau bayan ka me ka ajiye, me ka bari, baka tunanin wannan. Hmm? Wanda shi ma zai rinƙa maka addu'a ko su rinƙa maka addu'a ƴaƴanka. Sule baka wannan tunanin, kawai zaune kake. Hmm? Sule?
Ba haka ba ne, ba baya damuna ba ne, kawai dai abin da nake ta tunani, haihuwa, samun haihuwa da rashin sa duk daga wajen Ubangiji yake. Tunda auren nan na yi ɗaya, na biyu, na yi uku, Allah ne bai kawo abin nan ba, sai a yi ta addu'a har Ubangiji Allah ya tabbatar, Allah ya kawo ya sa na samu magaji ne ma.
To, na san addu'a, ana yin addu'a, kuma addu'a ita ce makaman mummuni. Me mutum yake takama da shi? Allah da addu'a. Addu'a a ci gaba da addu'a, amma Sule sai mutum ya jajirce, ka zama jajirtacce, an dage da neman magani, sai an nemi magani Sule. Ba zai yi mu zauna haka nan in zira maka ido ba.
To ba damuwa inna, kar ki damu, insha Allah zan yi ƙoƙarin yin hakan. In muka je yanzu mota sai ki bani duk ma shawarwari da ya dace.
To ni da ma ai ba abin da yasa ma kaga na tsaya na san ba sai a mota za mu yi wannan maganar ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? A'a. Ai wannan shi ne.
Assalamu alaikum. Saratu, lafiya na kin wani murtuƙe fuska? Na zo ba na yi sallama baki amsa ba, babu sanne da zuwa ko sanne babu.
Au, sannu da zuwa. Ai gani na yi ba a wani damu da ni ba, shi yasa ko sabon gidan da ka siya baka kai ni ba.
Ke Saratu dai, wallahi abin da zai saki rigima dan mitsitsin abu ne. To menene kuma wani da ya taso da wannan magana? Wato dai laɓe kika yi muna magana da inna kika tsaya kika saurare mu tsaf da zan fita. To kin ga ki kwantar da hankalinki. Ko inna ma da na ɗauke ta na kai ta gidan addu'a na so ta yi dan ba a ƙarasa ba a yi da ɗan sauran wasu ƙarashe ƙarashe. Amma dai yana da kyau ta je ta yi addu'a. To ke ma ki haƙuri nan da ba da jima ba nan da lokaci kaɗan zan ɗauke ki ke ma in kai ki gidan ki je ki gani.
Ashe za a kai ni. Ai na zaci an baka shawaran cewa kar ka kai ni saboda bana haihuwa.
Saratu, wani irin magana ne? To wa ma yake magana ya zuga ni? Ina yake magana? To kin ga duk abin da za mu yi tsaya iya kai ba. Inna dai kin san mahaifiyata ce ko? Ba kuma zan yi tolerating ki zauna ki riga yin maganganu akan ta a bayan gidanta ba. Duk abin da za mu yi tsaya akan mu. Idan ba haka ba, wallahi zan ɓata miki rai. Zan ɓata miki, ba na so ki daina ɗauko maganin inna kina sawa in muna magana da ke. Kuma ma waya ya ce miki Laifi ne idan na fara kai inna ta je ta ga gidan da na gina? Inna a ƙarƙashin ta nake, ke kuma a ƙarƙashi na kike. Ko kin manta addu'a uwa shine yake gaba da komai? Ko fili na siya kafin in fara gini, in ne kamata in fara kaiwa ta yi min addu'a. Saboda haka wannan is none of your business ki riga shiga tsakanin magana ta da inna.
Daɗinta ma ba ni kaɗai aka taɓa aura ba, balle a ce ba na haihuwa. An yi aure-aure da yawa kuma duk ba su haihuwa.
Kin ga Saratu, wallahi tallahi in baki fita daga wannan maganar ba, idan na tashi taka miki birki, wallahi ba akan kwalta zan taka miki ba, sai na je kan birji zan taka miki birki wallahi. Na faɗa miki ki fita daga harkata da inna. Inna mahaifiyata ce, matsaya iya matsayinki, ki batta iya matsayin da Allah ya yi mata. Na dai faɗa miki ba na so. Gida ne kuma idan kin so idan na tashi kai ki je, idan kin so kada ki tafi, is none of your business wannan. Gida dai na ne. Ina da ikon na kai wadda na ga dama, ina da ikon in ki kai wadda na ga dama. Ki fita wallahi, in ba haka ba Allah zan bata miki. Na dai faɗa miki. Sanni ne ki riƙe abin ki, bana so. Ke duk abin da bai kamata ya zama abin magana ba shi kike miyarwa. Akan dai inna zan bata da ke, na faɗa miki. Eh, inna mahaifiyata ce, duk abin da zai sa ya jawo mata raini ni ba san shi zan yi ba. Beta ki kula, in ba haka baran kowa ya ɓaci a gidan nan.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
Kin ji daɗin ki.
Yanzu ke kina nufin ba kya yin karatu ne?
Ai ba abin da nake, yanda kika ganni nan haka nake a gidan nan ni kaɗai, ko ƙofar gida bana fita sai in kai wata ɗaya.
Ah, wata dai. To shi gogon naka yana iya kaiwa sati nawa bai fita ba?
Ai kwana ɗaya baya iya yi, bare ma sati nawa. Ai ke kin ji daɗin ki.
Taɓ ja. Ki ce kawai ki ce gadin gida kike masa da tsaron kujeru, ba inda kike zuwa.
Ai na fi ƙarfin 'yar gadin gida, sai 'yar wanke-wanke da shara.
To kin ga abin da ba za a yi da ni ba kenan. Dan wallahi yana fita sai na bi bayansa. In ya je office ni ma zan je wajen business ɗina. Akan me?
Shin wai akwai wani abin da buƙatar ki da ni na gaje yi miki a cikin gidan nan? Idan ko babu, kuma akwai wani sabon buƙatar da kike so, sai ki faɗa min ina da buƙatar abu kaza kaza a ƙaran akan abin da ake min. Wannan shine daidai. Amma ba zai yiwu na ine miki duk abin da ya dace in miki ba, ki zo min da wata buƙata da ni ba zan gamsu ba. Ni na aure ki ne a matsayin ki na housewife, matata da za ta zauna a gida mai zaman aure da ita. Ba na tsaya dakata, ba na aure ki ba ne saboda ki je ki shiga cikin maza ki ta bilimbito ki a cikin maza, ki tunanin irin wannan rayuwar ne na zaba. Ni ba irin wannan rayuwar na zaba ba.
Ni ban ce ka gajiya ba, amma ai mutum yana da future. Ina so in gina future na da yarana, ko haka za mu yi ta zama a gidan nan daga ni sai kai ba za mu haihu ba.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure.